Shehu Ibrahim.
Yes, radiyallahu anhu.
Mai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk da ka sace min suna, 'yan uwa kuna ji, ya sace min suna.
Sunan ka da ke
Suna ne wala ya za in ban maka.
To ai ya ishe mu. Allah sallah. To ai baka ji dama ai sai a ce annabin Allah. Ya isha Allah.
Haka za.
Kuma sai annabin annabawa.
La ilaha illallah.
Su ma ya ishe su.
La ilaha illallah.
Kuma sai annabin mu.
Sallallahu alaihi.
Har ma a ƙara ce manzan manzanni a cikin annaban manzan nan ma to manzan su ne.
Sallallahu alaihi Wato yau tattaunawar da zamu
A cikin na ishe mu. Na'am. Na'am.
Shehu Ibrahim wajen kula da sallah, musamman kula da addini, musamman sallah.
To, Maulana Sharif, ai sananne ne cewa Maulanmu Shehu Ibrahim bai taɓa gayyatar kowa zuwa garinsa Madinarsa ba. Amma sai a abu ɗaya. Aka gayyato kowane irin wanda ya san yana da alaƙa da shi, yana gayyatarsa kuma bai ɗauke masa ba. Zuwa Madinarsa. Me aka gayyato shi a yi? Gina masallaci.
La ilaha illallah.
Bai kira kowa don ku zo mu yi wani abu ba, amma ya gayyato ku ku zo mu yi mai aikin gina masallaci.
Wato gayyatar maulidi ta fi gayyatar maulidi wanda yake yi.
A ya gayyatar maulidi ba a ce ba a ɗauke wa kowa ba.
Na'am.
Kuma baka taɓa jin an ce kamar misali Maulana Shehu Atiku sun je Kaula kuma suna zuwa maulidi ba.
Haka.
Eh, me aka kira su? Ginin masallaci.
Na'am.
Kuma dukkan manyan su da suka yi tarayya a wannan lokacin a Kaula.
Na'am.
Aikin mai gina masallaci. Kuma Sharifi, wani abin mamaki. Ai abuwa ya shehu da irin abin da Allah ya wa shehu, in an ce a zamaninsa an gina ya gina masallaci 1000 bai zama abin mamaki.
Wallahi tsayawa zai kawai ya ce a zo a gina. An gama.
Amma abin mamaki wannan masallacin da aka gayyato shahannanmu da shahannan shahannanmu da kakannin namu su zo a yi wannan aikin, sai da aka shekara 50 ana aiki, 51. An gayyato shehannanmu su zo sa harsashin gina masallacin Gausi. Mu kuma a zamaninmu sai aka gayyato mu ku zo mu buɗe masallacin shehu. Kaga kenan su iyayenmu wasu ba su taɓa barin Najeriya sun yi tafiya ba sai dalilin tafiya Kaula.
Kuma a lokacin hanya ma yaya take?
To ai lokacin ba abubuwan hawan da yawa, motocin ba su da yawa, babu hanyoyi, babu jiragen da yawa. Amma a haka
Shehu ya ce ban ɗauke muku
ba a ɗauke ba, kuma suka yadda ba a ɗauke ɗin ba, kuma suka ji kuma
don ku zo ku ga me nake yi.
Kuma abin da zai baka mamaki, da suka zo duk gidajensu in ka kalla za ga kowa a gidansa da masallacin Juma'a har da na Idi. Yanzu ka ɗauko gabashin Najeriya misali, ka je Madinatu Abdul Fati. Ana ga masallacin Juma'a, ga gudu ga har da sallar Juma'a da sallar Idi. Ga rufin Bolidi, in ka je Cota haka za ka gani, in ka je Kusa haka za ka gani, in ka Kaura haka za ka gani, in ka je Bauchi haka za ka gani gidan shi, in ka je Guru gidan shi Gibrima haka za ka gani. Duk gidajen mazajen nan ka je sai ka tarar da masallacin sallar ma masallacin Juma'a ne a gidajensu. Saboda mai gidansu aikinsa sallah shine mai gora yake cewa ai sahabban shehu aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehu ba su kokaci.
To ya ka raya masallacin kuma a Madinatu
To ai raya masallacin ka kula za ka kullum modernizing ɗinsa ake. Kullum update ɗinsa ake. Za ka ga yanzu kamar
Ina nufin kamar zuwan sallah da 'yan Madinatu Kaulaha suke yi zuwa masallaci.
Na'am, a wajen ka ai sananne ne Sharifi, za ka ga a Kaulaha abin da yake bani mamaki, sai ka ga mutum ya ci wanka, ya ɓare shadda malam, ya yi zuba, ya kafa hula, ga ɗin rigar su a ɗinka ta awadace, babban riga shi amma ta taɓo ƙasa. Mutum kawai ya naɗe ta kawai ya kamo hanya sai masallaci da azahar, in zai koma la'asar to shirin kuma da zai sake na musamman ne.
Ok, sai ya canza riga?
Ya sai canza riga. Tare da cewa wasu sukan koma da rigar da suka Amma ko waɗanda da yawa suka sake fito tashi fitowa sai sun canza ado.
Eh, misali ne wannan. La ilaha illallah.
Za su je za su je sallah, saboda wannan inda za su je yana da
Saboda ɗaukan sallah. Da muhimmanci. An nuna musu yana da muhimmanci.
To bari in baka labarin wani jikan shehu.
Na'am.
Zuwa ya samu tela. Sai yake da Allah ɗinka masa kayan nan, kamar mu yanzu mu ce express urgent, ana sauri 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 domin na sallah ne. To mu kuma a tunanin mu mutum zai da kaya ce na sallah ne, wace sallah?
Sai mu ce karama ko babba ko kuma maulidi.
To abin mamaki shi ba na wannan sallolin ba ne. Shi wannan a ɗinka masa na sallar azahar ne. Domin yanzu na sami shadda kuma za a iya ɗinka ta idan na biya kuɗi da yawa kafin A tafi sallah azhar. Da haka a ɗinka min ita, zan je sallah azhar, ya zama wannan shaddar na sa da tafi sallah azhar da ita.
Saboda
Saboda haka ya biya kuɗin ɗinkin ta sau uku aka ɗinka ta, ya je wanka, ya saka sabuwar shadda, ya tafi sallah azhar da sabuwar shadda. To abin mamaki, da zai samu wata sabuwar shadda zai ce a ɗinka masa kafin magariba, da ya tafi tafiya magariba ya je ya haɗa da wazifa da sabuwar shadda.
Saboda an nuna musu muhimmancin Abin da suka gani da zuwa masallaci da yin sallah a gurin shehu suka koyi.
cin masallaci na.
Ya nuna musu muhimmancin riko da sallah da kula da masallaci.
Ita kanta sallar masu an mata ado.
La ilaha illallah.
Saboda muhimmancin ta a gare su. Da haka kuma da abin mamaki ka ga sun tafi wazifa fa. Mu yanzu ga mu je mun yi wazifa muna a'a, sai ka ji sun ji suna komai daki daki daki. Astaghfirullah allazi mallazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kaga kuma zo misali mun zo wazifa ma, Allahumma salli ala al-fatih ma al-khatim ma sana al-aliyat la ilaha illa Allahumma salli, haka muke yi. Amma sai ga su sun je a'a, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima, sai an kasa kai da kanka zaka san
komai yana fita dalla dalla.
Zaka ji wani abu na ratsa kamar in an zo salat, mun zo halala, mun mai cikin sauri sauri, hal hal, a sai ka zama la ilaha illa la, la ilaha illa la.
Na'am.
Haka za a yi ɗarin nan kuma su a zo jauhara, haka za ga ana yi komai hankali kwance. Kuma na abin mamaki, ba ana gama sai kuma a watse ba, sai kuma ka ga an dukufa, masu duka carbi, masu cin salati na fama, masu ɗaukar ƙur'ani na yi. Wani adadin da yake karanta na ƙur'ani a wannan lokacin kafin adadin sai an share awa 1 da wani abu a zaune.
Kafin a tashi.
Kafin a tashi a yi sallar isha.
La ilaha illallah.
To sai da haka kaga kaulaha zaka je gaba ɗaya rayuwar addini ce.
Kai, alhamdulillah, wato 'yan uwa kun ji yadda Sahibul Faida radiyallahu ta'ala anhu yake wajen kula da addini, musamman sallah, da yadda ya gayyaci sadatu a wajen gina harshashin masallacinsa, da kuma yadda aka daga baya bayan shekara 51 aka gayyaci wato kakanni da 'ya'ya wajen buɗewa. A nan za mu tsaya insha Allahu, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ai sallama da masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To 'yan uwa ma salam, sai an jima.